Jama'a, barkamu da wannan lokaci, kuma barkamu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo a wannan channel tamu mai suna Kasuwar Media. A bidiyon mu na yau zamu nuna muku yadda za ku yi adding ɗin Core Smart Chain, ko kuma in ce za ku yi adding ɗin Core DAO akan Trust Wallet ɗinku. Wanda gashi nan kamar yadda kuke gani, yanzu mun riga da mun yi adding ɗinsa. Saboda haka hanya mai sauƙi da zaka bi shine, da fara zaka zo ka shiga wannan alamar gata nan a sama, sai ka zo ka danna ta. Inda kana dannawa za ta nuno ma nan, sai ka danna wannan alamar plus ɗin. Kana danna wannan alamar plus ɗin, za ta nuno maka waɗannan guraren kamar yadda kake gani wannan fuskar. To a nan gun gashi nan an sa token, nan kuma gashi nan an sa network. Sai ka zo ka danna wannan gurin da aka sa network. Inda kana danna kamar yadda kake gani, sai ka zo wannan gurin, gashi nan an sa name, sai ka zo sai ka rubuta Core DAO, ko kuma sai ka rubuta Core DAO, ko kuma ka rubuta Core mainnet, gashi nan kamar yadda kake gani. Bayan ka rubuta Core mainnet kamar haka, sai ka zo wannan gurin kuma sai ka gashi nan inda aka rubuta symbol ɗin nan, sai ka rubuta Core, ko kuma ka yi da manyan baki, duk da yadda ka gani, sai ka rubuta Core. Inda kana zuwa nan ƙasa kuma za su tambaye ka a abin nan address da ko kuma ce URL da za ka yi amfani da shi. To abin da za ka rubuta a nan shine za ka zo kamar haka, sai ka rubuta HTTPS, sai kai wannan alamar, sai ka zo kai wannan slash slash ɗin guda biyu, sai ka zo sai ka rubuta rpc.coredao, gashi nan kamar yadda kuke gani, rpc.coredao dot, sai ka sa org. Nan kuma na ƙasa kamar yadda kake gani nan, gashi nan an rubuta explorer URL, sai ka zo shi ma ka danna, sai ka sa wannan HTTPS ɗin, gashi nan kamar yadda kake gani, sai ka zo kai wannan alamar, sai kai slash slash guda biyu, sai ka zo nan kuma sai ka rubuta scan.coredao.org, gashi nan kamar yadda kake gani. To bayan ka kammala wannan, ka rubuta gaba ɗaya, sai ka zo ka danna wannan gurin da aka rubuta save. Inda kana danna zai wuce da kai. To mun riga da mun yi adding ɗinsa, gashi nan ya rubuta mana "Chain already exist", ma'ana akan wannan wayar mun riga da mun yi adding ɗin wannan chain ɗin. Saboda haka kai kawai kana danna nan zaka ga ya wuce, yana wucewa kuma zaka ga ya kawo ka a nan ƙasa, ko kuma in ce a wallet ɗinka, gashi nan zaka ga ya rubuta maka Core DAO, wanda shine asalin network ɗin. Wanda kamar yadda kuke gani shine asalin network ɗin da zaka yi amfani da shi. Zaka iya receiving idan an fara wannan harka, kuma zaka iya trading, ko kuma in ce zaka iya tura Core ɗinka zuwa duk wata exchange, ko kuma ka turo ta zuwa cikin Trust Wallet ɗinka. To wannan ne ita ce hanya mai sauƙi da ake bi wajen buɗe ko kuma in ce wajen kunna Core a cikin Trust Wallet. Da fatan kun ji daɗin wannan video. Idan kun ji daɗin wannan video, to ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun sake kasancewa a bidiyo na gaba.